Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ribar So, kashi na 71. Nur ce ta girgiza kai ta ce, wallahi ni dai ba zan faɗa ba, kuma ma kika faɗa ban yafe ba. Idan muka faɗi dalilin ƙarya dole abansa zai sa ya maida ni, ƙarshe ma kila ya ƙara sakina. Ko kuma dalilin an ce ya maida ni ɗin ya tona min asiri, ya kike tunanin daɗi zai ji a cikin ransa? Yarsa da ya fi so ta kunyata sa, ba zan yi haka ba. Na gama yanke shawara, don Allah ki daina cewa mu faɗa. Wallahi hankali na tashi yake, ji nake kamar zuciyata za ta buga idan na tuna wannan abu. Iman ce ta ja numfashi ta ce, ai kenan, dama shawara ce. To mu kama gida Abuja kusa da school ɗinmu mu zauna. A nan kowa zai yi tunanin muna tare, alhalin ba haka ba ne. Iman ce ta zaro ido ta ce, zaman kai fa kike nufi Nur? Ta ce, ke yan ba za ki zauna ba sai ki faɗa min kawai. Ta ce, ba haka nake nufi ba, amma wannan kamar ba shawara ba ce. Solution ba mafita ba ce. Wannan ba mafita ba ce, ta yaya zan kama ɗaki, ƙarshe ma ganewa za a yi. Magana ta fara cece kuce, amma muka kama gida ba wanda ya sani. Iman ta ce, shikenan, Allah ya sa hakan ya fi zama alkhairi. Amma ta yaya ma za mu kama gidan? Ta ce, ai na ga ke kin fi sanin mutane, sai ki mana hanya. To zan bincika to, amma zan riga ki goma da wamu ki dan na saki ɗakin da nake ciki mu kama gidan. Amma kamar nawa a shekara? Ta ce kamar nawa miliyan, sai mun kama na shekara 2. Iman ce ta ce, kin manta shekara guda ya rage mana karatunmu? Nur ce ta tafa kai ta ce, to sai mu kama na shekara. Shigowar anti ce yasa suka yi shiru, anti na tambayar yaushe suka yi da Hisham ɗin zai maida su. Ta baki ta ce sai ya da ya ce. Washe gari da mamaki sai ga Hassan da Hussein tare da Shirin sun zo, kuma ganin da suka zo. So ta ji daɗin ganin yayin nata, sai ta ji duk damuwarta ta gushe na lokacin. Hassan da Hussein sai yanzu suka fara ganin Du'a, da ta ƙara kyau da wayo, sai dariya take musu. Tsaraba jirgi guda duk ta Du'a ce. Iman ko da mutumin wannan karan ma an sha dabu, don dole sai da ta raka shi gurare. Tun yana mata abu tana jin haushi har ta zo ta daina ji. Ya ji ya gaishe da daɗin Iman sosai, daɗin Iman ya ji Shiram ya fi kwanta masa da auren Iman ɗin fiye da ɗan ‘yar uwarsa, don ya yaba da nutsuwarsa da hankali. Kwana 2 suka yi su Shiram suka juya, Nur ta yi niyyar zuwa gida. Dan momi ma na kai mata magana, amma jin cewa daɗi baya ƙasar yasa bata sake sha'awar zuwa ba. Sati na zagayowa Iman ta koma, kwana 5 da komawar ta kira Nur ta shaida mata an sami gida mai kyau. Flat ne. Falo ne da 3 bedroom sai ɗakin mai gadi. Har hoton gidan ta tura mata ta ce yayi, kuma nawa a shekara? Ta ce 800,000. Amma kin san ban da kuɗi a akawun ɗina. Nur ce ta ce akwai miliyan 5 a akawun ɗina. Kyautar da na samu a suna da kuma canjin kuɗin da daɗi ya turo min lokacin da muka je Dubai. Iman ta ce to alhamdulillah, tunda da kuɗi na samu a gyara gidan tsaf, sai ki turo kuɗin ta akawun ɗina. Ta ce to. Kwana 2 da gama wayar su da Iman sai ga zuwan Hisham ya zo ganin Du'a. Ita kuma anti ta ta ɗaukar Nur ɗin ya zo. Tana wani faɗa ba ta faɗa mata zuwan shi ba. Don ma Allah ya sa ta shirya tsaf. Anti ce ta gama shirya mata komai. Dama ta sha gyara ba kaɗan ba wajen anti. Sai mata nasiha sosai. Ta ƙara haɗuwa ta musu. Za su tafi su shukura har da kuka don sun yi mugun sabo da Du'a. Da gyara aka samu aka lallashe su. Sai da anti ta ce musu za su je ganin su kwanan nan. Har suka isa Abuja cikin su wani bai ce da wani kala ba, sai da suka isa ba tare da ya kalle ta ba. Yake wata shawara kika yanke ta inda zaki zauna? Nur ta shiru, ya dago ya kalle ta ya gabata da niyyar ba shi amsa. Baki ji me nace ba ne? Na ji, tun da ka sake na ai baka da hurumin sanin ina zan zauna. Yace gaskiya ne wannan. Amma dalilin da ya zama dole na san inda zaki zauna saboda yata. Kamar ba za ta faɗa mata ba, kamar ba za ta faɗa masa sai ta faɗa masa. Bai ce komai ba sai zaro mukullan mota biyu yayi. Yace ga motocinki, sannan kayanki zaki iya ya zaki da su? Ina neman alfarmar ka bar su a gidan kafin iyaye na su san halin da ake ciki. Zan ɗauki set part ɗaya da kayan kicin, su ma ba duka ba.
Shiru ya kawo mai nazari kafin ya ce okay. Gidansa ya nufa da ita, sai da suka isa kafin ya ce kina iya zama har lokacin da zaki gama shirin tafiyar. Kafin ya bar gidan, ta sake ajiyar zuciya ta kira Iman. Tun daren ranar suka fara fakin ɗin kayan su. Kuma a daren Iman ta kira mota don ba a son a yi da rana mutane su fahimta. Suka ɗauki kaya sai guda aka kai wancan gidan. Har ta suturarta da kayan Du'a duka sai da suka ɗauke. Ba su samu kansu ba sai 1 na dare. Dan Iman ta zuciya saboda ta kira Hisham ta fara mishi magana da bayanin ko Allah zai sa ya wuce su fahimci juna. Amma ya kashe mata waya. Ita ko ta yi zuciya ta ce ba ruwanta da shi. Washe gari da safe dama sun ɗauke komansu. Iman ce ta ɗauki motar da Daɗi ya ba Du'a ta kai ta gidan. Kafin ta dawo suna saka sauran kaya a mota, Hisham ya shigo, bai ce musu komai ba. Yana kallo, su ma ba su ce da shi komai ba, duk da ya lura nuna sata kallonsa. Da ƙyar ya dauri ya dakatar da su ta hanyar cewa amunsa da kannansa na hanya zuwa musu sani da zuwa. Iman ce ta kalle ta ce ni na wuce da mota, idan sun tafi sai ki kira na zo na ɗauke ki. Na ana can ana jera kayan, mun gama jerawa kafin. Nur ta gyaɗa mata kai kafin ta kalli Hisham ta ce kai kuma Hisham mun gode da halacci, amma ka sani ko Allah muna masa laifi ya fi mana, kuma mu kai masa kukan mu ya amsa mana, kuma ya saurare mu ya ƙara ba mu aron lokaci. Ko da mutum zai koma ga aikata sabuwa, shirye yake da ya yafe mana. Shi a shirye yake ya yafe mana. Shi kullum jiran tuban mu yake, ba wai girman laifin da muka yi masa ba yake duba. Kuma ka sani kai ma mai laifi ne a wajen Allah. Dukkanin masu laifi ne, da rahamarsa kawai zai sanya mu aljanna, ba don aikin mu ba. Kuma kowane bawa da kalar tasa kaddara, kamar yadda ka ki sauraron mu yanzu, shi kuma Allah ya saurare mu kuma ya san abin da yake cikin zuciyarmu, kuma zai kawo mana mafita da mutum bai taɓa tsammani ba. Kuma kamar yadda ka saki Nur, Allah zai kawo mata wanda ya fi ka, ba haka za ta zauna ba ta yi aure ba. Tana gawa faɗar haka ta juya fu kamar iska za ta tashi, kamar za ta tashi sama ta shiga mota. Maganganun nata sun soke shi, haka ya daure bai ce kuma bai amshi Du'a da ke bayan Nur ya ciki da ita. Ita kuma zai jin ɗin motar Sani ya sa ta shiga ciki tana nazarin maganganun Iman. Sosai Sani suka ji daɗin ganin ta. Du'a fes fes a nan take samun labarin sauran sati 2 bikin Fadila, har da an kwanta suka kawo mata. Sai la'asar suka tafi, tana ganin tafiyar ta fara shirin tafiya ita ma. Wani irin ɗaci take ji a cikin ranta, wai yau ita ce za ta bar gidan Hisham, ba aure a tsakanin su. Jin abin take kama a mafarki. Hisham ne ya dauriyar mata magana ta hanyar cewa ta hau ya kai ta, bata Musa bata shiga bayan ta kira Iman ta turo mata adres ɗin gidan. Har namba ta nuna mata. A hanya ta dinga daure kukan da ke shirin kwafsa mata. Ba yanda ta iya, kuka ya ƙwace mata, kuka ta sanya tana rufe bakinta. Karin barko tun bayan rabuwarsu da ya tsaya ya kalle ta. Kuka take bilaki kafin ta ɗago cikin kuka ta ce don Allah ya kai haƙuri. Ne maka bayani ko da ba za ka maida ni ba, ina neman alfarma ka saurare ni maka bayani. Ni ma ba a san raina na tsinci kaina a harkar nan ba, wallahi ba halina ba ne. Tilasta mu aka, kuma wallahi Allah ne shaida. Na tuba tun ba yau, wannan ɗin ma sharri ne aka haɗo nan a raba mu, amma ban san ta ba. Zuba mata ido bai ba ko kita na nazarin kalamanta. Jikinsa ya so ya sanyi, ko me ya tuna sai kuma ya ja tsaki. Wato da gaske mata jima tana abin. Idan ya tuno da tsanar da ya yi wa mutanen nan masu aikata abin nan, sai ya ji kamar ya shako ta da haushi. Tsaki ya ja, baya jin ma zai iya ƙara tanka mata don ta ƙara tado masa da raunin da yake ƙoƙarin warkewa. Gana haka ya sa ta ci gaba da kuka har ƙofar gida ya yi fakin yana bin gidan da kallo kafin ya taɓe baki. Ya so da ta yi gudu a gidansa. Amma yanzu ya san za ta shekara biyu amshe ta ba. Idan haka ta zaɓa rayuwarta sai ta ci gaba. Abin da take sai ta ci gaba da abin da take. Har yau babban mamakin sa na inda Nur ta koya abin nan. A yanda ya samu labari ko fita ba ta yi ita kaɗai. Sai dai idan dama munafurtar iyayenta take tana abinta cikin taku. Tunda wayi ya ce kuma yar boko, komai za ta iya yi ba tare da an sani ba.
Jin ya tsaya ya sa ta fita da gudu kamar za ta yarda Du'a. Tana kuka ta ƙwanƙwasa, Iman ta fito ta buɗe mata. Bata saurare ta ba in banda Du'a da ta miƙa mata, ta ciki da gudu. Tana zuwa ta faɗa kan kujera sai kuka. Iman ce ta shigo ta dinga kallon ta, bata ce da ita ƙala ba. Ta gama kukanta sosai, nan kanta ya fara ciwo. Iman Panadol kawai ta balla mata, ta bata ta sha don ba mata son tambayar ta me ya sanya ta kukan. Ta san ba zai wuce akan shan ba. Ko gidan ba ta tsaya ƙara kallo ba, ta wuce ciki. Kafin ka ce me zazzaɓi ya rufe ta sosai. Ba inda Iman ba ta da ita ba kan su je asibiti ta ƙi. Ƙarshe haka ta dinga lallaɓa ta tana ba ta kalamai masu daɗi. Ko sa samu zuciyarta ta sanyi, amma a banza. Zafin da take ji a zuciyarta ba na wasa ba ne, ga bacci ya gagara ɗaukar ta. Iman tun tana lallashi ya bacci ya ɗauke ta. Nur ko zama ce tana tagumi. Domin har ta gaji da kukan, zuwa yanzu babu hawaye ko ɗaya. Kamar yadda Hisham bai iya rintsa ba, kwana yana sallah tare da kuka. Karan farko a rayuwarsa da zai ce ya yi kuka irin haka da girmansa. Ji yake abin da ya faru na da masa sabo a yanda yake ji. Har abada ba zai ƙara aure ba, tunda Nur da duk duniya aka cire iyayensa biyu baya jin yana yi wa wasu kalar san da yake mata. Tai masa haka, to duk mata ma haka suke. Wani irin tsana yake ji yana yi wa mata a ransa, tare da addu'a Allah ya sassauta masu matsalolinsu, don har yanzu maganganun Iman na makala a cikin zuciyarsa. Sai dai bai san ta yadda zai fassara su ba. Kansa ya kulle yanzu. Washe gari Nuru da zazzaɓi ta tashi sosai, ga ciwon kai, ko ta miƙe jiri take ji. Hankali tashi Iman ta ja mota, dole ta sa ta shirya suka nufa asibiti. Abu kamar wasa sai gashi ya ba ta gado. Dakta din sai faɗa yake me yasa wa jinin take hawa haka. Yarinya karama da ita za ta kashe kanta. Kuma hawan jinin ba ta da shi na tashin hankali ne ya same ta. Allurori ya mata da na bacci. Kafin ka ce me bacci mai nauyi ya ɗauke ta. Iman ce ta sauke ajiyar zuciya tana riƙe da Du'a a hannunta ta zuba mata ido. Ta yi tagumi, tunani take anya ba za ta karya alkawarin da ta ɗaukar wa Nur ba, ta tona sirrin nan har na momi kowa ya huta. Wata zuciyar ta ce yin hakan kuma zai iya jawo mata tashin hankalin da zuciyarta za ta iya buga. Gabaki ɗaya zuciyar Iman ta cunkushe. Ganin hakan tana neman fara ciwon kai ne yasa ta dakata da tunanin wannan. Ta bar komai a hannun Allah. Du'a ta dinga kallo. Wacce ta tayi tana tsotsai yatsa. Tausayin yarinyar take ji sosai, duk da kuwa bata rasa kowane irin gata ba. Sai dai wannan kaddara abin tausayi ce, ta ya za a yi ta ji mahaifiyarta ta yi haka. Ta sula haka har mahaifinta ya sake da suka rabu. Cikin sauri ta rufe bakinta tare da girgizar kai, tabbas da gaskiyar Nur a rufe maganar nan, gwara ta rufe kafin su samu mafitar da za su lakanta sakin da shi. Sai bayan la'asar Nur ta tashi, magani Iman ta ba ta sha tare da Maltina, da ƙyar ta samu ta sha. Dakta ɗin ya dinga mata nasiya. In ma akwai abin da ke damunta ta cire a rai, kar ta kashe kanta ta yi wa bebinta asara. Da taso marainiya. Ƙarfin gwiwar kar Du'a ta taso cikin maraici sa ta jajirce akan za ta yi yaƙi da zuciyarta. Ko ba ta cire duka ba za ta rage damuwar da take. Sai yamma aka sallame su. A hanya ma Iman na ƙare mata nasiya, ta ce insha Allahu ba abin da zai sake faruwa makamancin hakan. Za ta yi haƙuri. Sai da Iman ta gyara gidan ta musu oda abinci. Ta dina suka ci, ta ba Nur maganin ta. Ta ƙare mata nasiya sosai kuma ta mata alƙawarin insha Allahu ba za ta kashe kanta ba, za ta ɗauki hakan matsayin kalar ta kaddara. Allah ya ba ta ikon cinye ta. Tun daga ranar Nur ta rage damuwa a ranta, hankalinta ya koma wajen kula da 'yarta. Don ma fiye da rabin kulawar Iman ke bata. Ita Nur sai lissafin masu nawa ta taɓa goya Du'a, amma Iman ko baya lissafuwa. Sosai take son yarinya kamar ita ta haife ta. A makaranta kuwa Iman ba ta so a riƙa ɗaukanta. Murda ido take dalilin ta ta koma saka hijab tana goya ta. Wasu ma wanda ba su sani ba sun fara tsammani yar Iman ce. Kwanan su 6 da tarewa suna zaune da ana hannun Iman tana mata wasa tana dariya. Kwankwasa suka ji, kallon juna suka yi. Nur ce ta zaro ido ta ce kwankwasa kuma? To wa ya san muna nan? Iman ta ce wa fa ya sani, leƙa dai ki gano ko makota ne. Sai da Ta ce to, ta miƙe ta yafa ƙaramin mayafi a kan rigar shan iskar da ke jikinta kafin ta buɗe ta ce waye. Ya ce ni ne. Shiru ce kafin ta buɗe, yana tsaye jikin ƙofar. Bata bari sun haɗa ido ba, kuma ba ta jin za ta iya gaishe shi, gabanta na faɗuwa. Shi ma bai ce da ita ƙala ba. Sai cewa da ita ya ganin du'a na zo. Dakewa ce ta ce to shikenan, ka shigo ka ganta. A'a, miƙo min ita mu gaisa a mota. Bata Musa ba, ta juya ta faɗa wa Iman yadda suka yi, ta miƙa masa ita. Ta saɓe ta suka fita tara inda ta barsa ta gan shi, saɓanin ɗazu yanzu yana latsa waya. Yanzu ma bata bari ta kalle shi ba, ta miƙa masa ita ta juya ciki. Ta rasa yadda aka in dai suka haɗu sai ta ji abin da ya faru yana da mata sabo. Dalilin hakan Nura ta gano yasa in dai Hisham ya fito ta daina bari Iman ta je ta miƙa mishi Nur ɗin, ita take fita ta miƙa masa. Idan ya gama kuma ya kwankwasa a je a karɓe ta. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.